To, Sheikh Dawud Ibrahim Az-Zahiri, Allah ya saka maka da alkhairi. Ɗan uwa, wannan karatu da malam yayi, to tsakani ga Allah ban so ya tsaya ba, saboda ni yana min karatu akan gaba. Ni karatu ne ake mani akan gaba, kuma na gane. To kaji, don haka tazurai, na ga kamar an buɗe muku wata wagegiyar ƙofa. Idan kun gane, yawwa, in ko ba ku gane ba, to shikenan, malam zai sake dawowa. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Kafin mu je ga shi barista shehin malami, akwai wasu gaɓoɓi cikin bayanan malam. Wato, akramakumullahu, an kawo wani lokacin da tsakani ga Allah, in za mu faɗa wa kanmu gaskiya, in za mu faɗa wa kanmu gaskiya, to sai an zo aure a wasu lokuta kake gane malamin sunna da ɗan iddi'ai. Sai an zo aure, malami ne na sunna, duniyar sunna ta ɗaga shi a matsayin malami, sai matan gidansa su sauke shi ƙasa, su ce ga yadda suke so a yi. Malam ya bar maganar Annabi, ya bar karantarwar Manzon Allah, ya bar abin da ya gani daga sahabbai da tabi'ai da magabata, ya dawo ya bi ra'ayin waɗannan mata atata su huɗu. To wannan masifa tana nan tana yawo a cikinmu. Ɗaiɗaya ne, ina magana ne kan malaman sunna. Na san kuna jin zafi na akan wannan. Ni fa 'yan bid'a ba na sa su a layi. A'a, mu matsalan mu ma ta gida tukun ake maka magana. Ya za a yi mu yi sunnar da gaske? Idan sunnar za mu yi, wannan gaba ce da take damun mu, wanda ita karan kanta tana buƙatar muhadara mai zaman kanta. Babban malami Sheikh Abdulrazak Haifan, Allah ta'ala ya tsare mana shi. Malam ya aurar da 'ya'yansa 'yan mata. Duk mai son ganin yadda ake auren sunna a aikace ba magana ba, shi ma ya je bincike da aka yi wannan auren. Sadaki, in zan iya tuna da wuya, ya wuce 20,000, 30,000. To kaji, kaga irin na malam kenan. Ko ba haka ba? Ka ko san dai diyar malam to tana darajar da in kuɗi za a yi mata, kai ka san magana da ake. Sannan kuma wajen ba da 'ya'yan, babu abin da aka ce an ba su, kawai mazajen aka danƙa wa matansu suka yi gaba. Haka aka yi, kuma auren ana nan ana yi. Malam fa, wannan sunna inda gaske muke yi, ba fa riga bace, ba hula bace, ba gida bane, ba tarin littafai ko tarin karatu ba, sai aiki ya zo ake gane malamin sunna. Daga cikin abubuwa da zai baka mamaki, yadda wasu 'yan boko suka fi malaman addini ma, da waɗanda kuma ba malaman ba amma sun jingina kansu da sunna. 'Yan boko zalla, ina nufin boko rayuwa, sakamakon zama a masallatai suna jin wa'azi, wa'azin ya sa 'yan boko sun canja, sun koma aiwatar da sunna a aikace. A lokacin da waɗanda suka jingina kansu da sunna har ma suna yi wa wasu gorin sunna, amma an zo gidansu an gane sunna ta yi gabas, su ko sun yi yamma. Domin sai aiki ya tashi ne ake gane waye ma'aikaci, don ba a gane maci tuwo sai miya ta mai. To wannan yana daga cikin gaɓoɓi da suke damun mu. Sai kuma dangane da bayanin malam da ya janyo hankali a sauƙaƙa aure, jama'a. Wannan ita kaɗai ce hanyar da za a bi domin yaƙar ɓarnar da take tunkarar mu, don abin sai ma nan gaba ɓarnar tana hauhawa. To a wannan gaba ina so in kira gare ku, ku matasa. Kiran gajere ne. Kada wani mutum ya ɗabbaƙa sunna Irin ta waɗannan malaman, ya ɗauki ɗiya mai daraja ya baka albarkacin addini saboda sunna, kai kuma ka watsa masa ƙasa a ido, ka wulaƙantar da wannan amana, sai ka janyo wa addinin karan kansa zagi. A ce to ba gashi mun yi addinin ba, kun ga inda ya kai mu. Wannan in ba ƙarfin imani ba, duk bayanin da za a yi ma uban ɗiyar ba zai fahimce mu ba. Don haka matasa, wannan sai mun ainihin kiyaye. Abin da yake a gaba, matsala da malam ya tattauna na rashin gaggauta aure. Kuma malam ya yi bayani akan abin da ya shafi kayan ɗaki. To abin da zan ɗan ɗiga akan wannan gaba ta malam. Matsalar nan ta rashin gaggauta aure, bayani ya zo mana ta hanyar kiraye-kiraye da bincike da abubuwa da suka taso. Su karan kansu waɗanda za a yi wa auren sukan koma gefe suna lalata da juna. Ta balaga ya balaga, in muku mai ɓaro-ɓaro, ta ƙosa ya ƙosa. Kawai abin da ake jira a karon batta. Ko ba gane ba? Mutum ya ba da sadaki saboda zalunci, ka ce ya je bayan shekara ya dawo.
Kuma suna haɗuwa.
Kuma ga su tare. Ka dai san ko da lalata ya yi, ka ga ai ga shubuha, domin sadakin da aka karɓa, don me aka karɓe shi? In ba a bashi ba, kaga akwai shubuhat ma, ba ma shubuha guda ba. Kenan menene maganin waɗannan shubuhat ɗin? Magana guda, ka ɗaura masa aure, gado in ka samu ka biyo shi da shi. In aka tashi zinar da lalatar, cikin ciyawa ma ba yi ake ba? Eh? To aka yi zina a ciyawa, bare sunna. Ko baka gane ba? Don haka iyaye su kiyaye wannan. Duk wanda ka sanya ma dogon rana, ka cutar da shi. Malam, da zaran soyayya ta shiga, to ba ta shiga sai tare da haɗari. Gara a yi a huta. Malam duk ya tattake waɗannan bayanai, muna roƙon Allah ta'ala saka masa da alkhairi. ‘Yan uwa, saboda yau bayanin ake kuma ga malaman, Allah ta'ala ya azurta mu da su wadace, za mu koma ɓangaren barista kenan ko? Sai mu ga abin da barista zai ƙara mana dangane da waɗannan gaɓoɓi. Muna roƙon Allah ta'ala ya yi taufiƙi ya kuma saka da alkhairi.